Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ɗora alhakin kuncin rayuwa da al'umma ke ciki a wuyan jam'iyyun hamayya da nufin daƙile yunkurin shugaba Muhammadu Buhari na samar da sauƙi da kyakkyawan yanayi ga makomar tattalin arzikin ƙasar nan. Masana a fannin dokokin ƙasa na ci gaba da yin tsokaci kan hukuncin kotun koli da ta halatta wa Sanata Ahmad Lawan tikitin takarar yankin arewacin Yobe a majalisar dattawa, saɓanin Bashir Machina da hukumar zaɓe ta ayyana tun da fari a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na cikin gida a jam'iyyar APC. Ƙungiyar dillalan man fetur 'yan ƙasa IPMAN ta dakatar da tafiya yajin aikin da ta ƙudura a niyyar tafiya tare da umartar dukkanin mambobinta da su watsi da wacce sanarwa a kuma dawo a ci gaba da aiki. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Yayin da ya rage kwanaki 18 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar nan, har yanzu al'umma na ci gaba da kokawa da samun kai cikin matsin tattalin arziki da kuncin rayuwa a hannun gwamnatin jam'iyyar APC. Musamman da babban bankin ƙasa ya ƙudura aniyar takaita zagayawa tsabar kuɗi a hannun mutane da wa'adinsa ke dab da ƙarewa, wanda hakan ke neman zamewa jam'iyya mai mulki wata babbar barazana ga samun nasarar Bola Ahmad Tinubu ta zama shugaban ƙasa a babban zaɓen. Kamar yadda aka sani, wannan lamari dai ya haifar da cece-kuce a tsakanin manyan 'yan siyasar ƙasar nan da ke jifan juna da zargin kitsa wannan yanayi da gangan. Da har ta kai ga waɗansu gwamnonin jam'iyyar APC uku da ɗaukar aniyar gurfanar da gwamnatin tarayya gaban kuliya domin a tilastawa babban bankin CBN kan ya ƙara wa'adin daina karɓar tsoffin takardun naira har zuwa bayan zaɓe. Sai dai kuma duk wani yunkuri da gwamnonin ke yi domin nema wa al'umma salama, akwai masu ganin cewa ba don al'umma suke yi ba. A'a, suna yi ne kawai don biyan buƙatar kansu, wanda ko da a ganin Alhaji Sagir Mai Shunku, idan har za a yi tariyar baya za a gane cewa gwamnoni su ne ummul aba'isin jefa talaka dukkanin wata wahala da yake ciki.
Wa ya jefa talaka a cikin yanayi cikin kangi in ba su ba? Duk wani tallafi da gwamnatin tarayya take bayarwa don a zuwa wa talaka, me suka ba wa talaka? Su ya kamata su ba wa talaka ruwan sha, sun ba shi. Kamata su ba talaka magani, sun ba shi ne? Su ya kamata su ba talaka dukkan wata walwala a inda yake, sun ba shi? Kullum suna daɗa talauta talaka. Su ne suke kusa da talaka, amma kullum su suke talauci. Yau gurin da mutane suke neman sana'a, suke cin abinci, kun je kun tashe su, kun sai da guraren inda ya kamata ku je ku taimaka mutane, ba ku taimaka musu, sai dai ku kuntata musu da sa mutane cikin talauci. Uwaye suke sa mutane cikin talauci da har yanzu za ku je ku ce wai talaka suna cikin shan wahala. Ku saka musu kawai kuɗaɗen su na local government, ku gani da za a buɗe bankuna na microfinance, bankuna na hada-hada, da tun duk wannan wahalar da ba a zo nan ba. Amma saboda ku aka taba, wani karin magana da bature yake cewa wai the rich also cry. Su ma yanzu lokacin da ya kamata kukan su ma ya zo, domin lokaci ne da aka matse su, aka hana su kuɗaɗen da suke kwashewa, suke gina kansu, suke gina 'ya'yansu. Yanzu su ne Buhari ya riƙe, shine suka je suna mishi kuka.
Ba wai ga Alhaji Sagir Mai Shinku da ke marawa gwamnatin jam'iyyar APC baya kaɗai ba, hatta 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP irin su Alhaji na Goda na ganin suna da tarin hujjojin da za su shaida wa duniya na gazawar jam'iyyar APC.
Domin ta sa talaka a cikin ukuba, ya kamata mu gaya wa talakawa gaskiya. Mai girma Ganduje, irin abin da Garba Kore da Gida da Ahmad Sadatima a lokacin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano ya ce in ya san halin da asibitin Murtala yake ciki ba zai ji kanshin aljanna ba. To mai girma Ganduje, ga sako, in baka je ka duba halin da asibitin Murtala yake ciki ba, ka shiga cikin wani hali.
Wannan hali asibitin Murtala yake
To ina ji fa a kafafen yada labarai daban-daban talakawa suna ba da labari cewa idan sun je asibiti ba a karɓar transfer, sai dai a ba da cash. Mai girma Ganduje, ba kamata yayi a ce da a ce ma a ba da transfer ba, kamata yayi a ce an ba mutane kyauta ko gwamnati ta ɗebi kuɗin ta siyo ma.
Laifin Ganduje ne da
To ya kamata a soke shugaban in dai ya tabbata wannan abin da talaka nake ji suna faɗa. Ban ji wani kwamishina ko deputy gwamna ko gwamna a gwamnatin Ganduje su zo su yi magana daga halin da talaka yake ciki.
Da yake 'yan hamayya a jam'iyyar PDP irin su Alhajiji na Goda na danganta halin da al'umma suka samu kai ga jagororin jam'iyyar APC. Hakan ce ta baiwa ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da Garin Malam Musa Ilyasu Kwankwaso jaddada masaniyar da suke da ita kan masu shirya wa APC gadar zare domin faɗuwa a kakar zaɓen, Wanda yake ganin sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji tofu ba.
Ba abin da haɗa jam'iyyar APC da 'yan takarar ta Bola Tinubu daga sama har ƙasa da wannan matsi da ake ciki. Matsi ne wanda gashi manyan mu sun faɗa, mai girma gwamna ya faɗa, su 'yan Rufai sun faɗa. Shi wannan ɗan takara Emefiele, wanda dama ɗan PDP ne, tema aiki ya haɗa baki da wa'yansu a gindin shugaban ƙasa, yake so zai iya cutar da jam'iyyar APC, ba zai nasara ba. A yanzu gwadaban da ake, duk ɗan Najeriya jam'iyyar APC ike so, domin wannan abun bai da alaka da jam'iyyar mu ta APC. Kowa ya san da wannan. Waɗanda suke ƙoƙarin ma alakanta wannan, musamman 'yan jam'iyyar PDP da suke ganin za su iya yin nasara, ina tabbatar maka za su ji kunya. Duk abin da za su faɗa ba wanda zai saurare su, musamman a nan jihar Kano. In ka duba jagororinsu irin su Professor Hafizu Abubakar, ya tafi PDP, a cikin wata ɗaya jam'iyya wajen shida ya canza. Me zai gaya mutanen Kano? Alhaji, irin wayannan mutane in sun faɗi magana ma wa zai saurare su?
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, ɗan takarar majalisar tarayyar jam'iyyar APC a Kura, Madobi da Garin Malam. Har ma dai yanayi ne da masu hangen abin da kaje ya zo ke da yakinin wata babbar dama ce ga 'yan jam'iyyun hamayya na kai ƙeyar APC kar a babban zaɓen. Cikin su ko har da jam'iyyar PDP da ke da ɗan takarar shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya shirya zuwa Kano da nufin yaƙin neman zaɓe a ranar 9 ga watan da muke ciki. Kamar yadda jigon jam'iyyar Sanata Malam Ibrahim Shekarau ke aika goron gayyata ga Kanawa.
Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa zai kawo ziyara ta musamman don ƙaddamar da takararsa ta neman shugaban ƙasa a Kano a ranar Alhamis mai zuwa 9 ga watan Fabrairu a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. A don haka, a madadin shugabanni da iyayen jam'iyyar PDP, muna gayyatar dukkanin al'ummar Kano masoya Atiku Abubakar da masoya jam'iyyar PDP da su halarci wannan gangamin taro na ƙaddamar da takarar Atiku Abubakar a wannan rana da ƙarfe 10 na safe insha Allah. Muna roƙon Allah ya kawo shi lafiya, a yi taro lafiya, a gama lafiya.
Sanatan Kano ta tsakiya kenan Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Amma faga masu fatan Bola Tinubu ya dora daga inda Baba Buhari zai tsaya, mun karɓi bakuncin Muhammad Salihu Hotoro da ke ganin dukkanin wanda ya san yadda jagaban ya saita jihar Legas a zamanin da yake riƙe da gwamnan jihar, to fa ba shi da wani zaɓi da ya wuce zazzagawa jam'iyyar APC kuri'a a ranar zaɓe.
Ɗan takararmu Alhaji Ahmad Bola Tinubu mutum ne mai kishi, ganin yadda ya tsaya ya jajirce ya gyara jiharsa da kuma al'ummarsa baki ɗaya. Da wannan abubuwan nake ganin ya kamata mutane su hankalta, musamman ma a wannan lokacin da matsin tattalin arziki yayi yawa. Mutum ne wanda ya damu da harkar ilimi yake bunƙasa shi, kuma wanda ya damu da harkar matasa, musamman ma a wannan lokacin yanayin yadda matasa ba su da aikin yi. Insha Allahu a lokacin da ya ci takarar shugaban ƙasa zai farfaɗo mana da tattalin arzikin ƙasar mu, musamman ma mu 'yan nan jihar Kano. Muna da masana'antu da dama, amma masana'antun nan gaba ɗaya a rufe suke. Insha Allahu da zarar mai girma Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya ci zaɓe, farfaɗo da wayannan masana'antu, a ga cewar kuma wannan masana'antu sun inganta, ganin cewar matasan mu sun samu aikin yi. Yanzu mu ɗauko jihar Lagos, tana ɗaya daga cikin jihohi wanda suke da koma baya na tattalin arzikin ƙasa da sauransu, amma da hawansa ya dawo musu tattalin arzikin su na jiha.
Matashi Muhammad Sale kenan da ke gwagwarmayar ganin Tinubu Gawuna Garo sun kai ga matakin nasara a zaɓen da ke tafi. Kamar yadda wasu cikin masu sauraro suka sani, kotun koli ta halatta wa Sanata Ahmad Lawan tikitin takarar sanatan Yobe ta Arewa, saɓanin Bashir Machina da hukumar zaɓe ta tabbatar da sunansa a matsayin wanda ya shiga zaɓen fidda gwani kuma ya lashe zaɓen a lokacin da Sanata Ahmad Lawan ɗin ke can fafutukar neman takarar shugabancin ƙasa da ya rasa gurbin. Sai dai kuma wancan hukunci na kotun da kake sai Allah ya isan da alama bai daɗaɗa wa wasu cikin 'yan ƙasar nan da ke ganin baikin Sanata Ahmad Lawan ɗin ba na yin mi'ara koma baya a lokacin da ya rasa gurbin takarar shugabancin ƙasar. Wanda hakan bai hana wa gidauniyar Burabura bayyana jin daɗin wannan hukunci ba. Har ma jagoran tafiyar Alhaji Nasir Muhammad Gashuwa ke ganin hakan babban nasara ce ga ci gaban demokuraɗiyya.
Ba abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Daman wannan mu abin da muka riga muka sani ne, kuma halama ce ta nasara a demokradiyya, kuma halama ce da ita kanta tsari na shari'a na ƙasa gabaki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To baka ganin ita jam'iyya kamar ta nuna wariyar launin fata dangane da wannan shari'a?
Babu wani launin fata, sun yi amfani ne da ita jam'iyya uwa ce ta kowa, ita ta ce ɗanta ne Ahmed Lawan shi ya cancanta ya zama ya wakilce ta saboda irin ƙoƙarinsa da dagewarsa da daɗewa a jam'iyya. Ita ce abin da ita Uwar jam'iyya ta lura da shi kuma ta ba wa Ahmad Lawan wannan takara. Muna jama'a fatan alkhairi, kuma muna kira Allah bai ba su ba su zo mu yi tafiyar nan. Shi Sanata Ahmed Ibrahim Lawan uba ne. Wannan shine shawara da zan ba da, su zo mu tafi, za mu rungume su insha Allah ta'ala.
Alhaji Nasiru Muhammad Gashuwa kenan, shugaban gidauniyar Burabura da ke goyon bayan shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmad Lawan. Idan muka karkato ga masu neman takarar gwamnan jihar Kano kuwa, Alhaji Haruna Muhammad Warba ne ke tabbatar da nagartar Ibrahim Sani Yakasai da ke yi wa jam'iyyar APM takara, har ma yake ganin matuƙar cancanta za a duba, to kaf cikin mabukata gwanin nasa ba shi da tsara.
Muna da ɗan takara nagartacce, General Ibrahim Sani Yakasai, wanda ya alƙawula guda uku wanda suka dace da jihar Kano. Alƙawali na farko, kiram na ƙananan hukumomi ba za a taɓa ba. Alƙawali na biyu, duk talakan da yake jihar Kano za a ba shi taki da masara daidai gwargwado da ɗan kuɗin niƙa, irin taimakon da su Yakubu Gowon suka yi da su Sardauna.
Kamar wace hidima yau al'ummar jihar Kano da kake ganin ya cancanta ya zo ya nemi ita wannan kujerar ta gwamna?
Da yana general na soja 44 local government, babu inda bai makaranta islamiyya ba, babu inda bai burtsatse ba, babu inda bai kai tallafi na magani a asibiti ba a jihar Kano 44 local government. Kuma yanzu ma da muke campaign, kowace karamar hukuma muka je sai an haɗa mu da wakilin hakimi mun kai magani na mutum 110 kyauta, da na masu karɓa haihuwa mutum 10 kyauta na lebu.
Dattijan jam'iyyar APM kenan, Alhaji Haruna Muhammad Warba. A jam'iyyar ADC da Malam Ibrahim Khalil ke yi wa takarar gwamnan Kanan kuwa, mun karɓi bakoncin Salihu Umar Ingaji da ke ganin a yanayin da muke ciki babu jagoran da Kanawa ke muradi sama da wanda ya kware da sanin magance matsalolin al'umma.
Duk mutumin da ka zaɓa ka yadda da shi ya je ya jagorance ka, to fa ka danka masa rayuwarka ne ga baki ɗaya. Idan ka tura wakili wanda yake nagartacce, babu shakka za ka samu wakilci wanda yake abin yabo. Idan kuma ka ƙi tura mutumin da ya cancanta, ka bi wani son zuciyarka ko na a baka kuɗi ko a ruɗe ka da wani abu, ka san wannan mutumin ba nagartacce ba ne, ka zaɓe shi.
Amma ta ina kake ganin ita wannan jam'iyyar taku ta ADC za ta iya kai bantanta?
Ta hanyoyin da nake da confidence akan Malam Ibrahim Khalil, insha Allahu zai nasara ya zama gwamna a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano sun sani cewa tun daga 1999 zuwa yanzu 2023, gwamnati a Kano wacce aka yi talaka ya ji daɗin ta ya mora ƙwaya ɗaya ce. Ita ce tsakanin 2003 zuwa 2011. Ita ce gwamnatin da talaka ya mora. Me ya jawo haka? Shine zaɓar nagartaccen mutum sahihi.
Yayin da matasan jam'iyyar ADC irin su Salihu Umar Ingaji ke nema wa Kanawa mafita ta hanyar samun Sheikh Ibrahim Khalil a matsayin gwamna. Sai ga Mustapha Jeje Sheka na cewa in dai sanin mutunci da mutuntaka ake nema a kujerar gwamnan Kano, to fa babu yadda za a yi tsallake zaɓin Gawuna Garo a jam'iyyar APC.
Gawuna Garo tafiyar akwai mutunci, za a taimaki al'ummar jihar Kano da ayyukan raya ƙasa, harkar marayu, harka ta makarantu, uwa uba harka ta tsaro. Muna kira da jama'a ku fito ku zaɓi jam'iyyar APC, musamman a jihar Kano za a samar da ayyuka na sauƙin rayuwa a kowace gaba. Muna roƙon ku ku fito ku zaɓi Gawuna Garo a zaɓen 2023.
Mutanen kokawa suke cewa jam'iyyar APC ita ta sa su a matsanancin halin da suke ciki. Baka ganin wannan ƙalubale ne ga jam'iyyar ta?
Dole ka tausaya wa al'umma, shi sa muke kira da mutane ku fito ku zaɓi Gawuna, za a taimakawa jama'a harkar ilimi, makarantu, masallatai, za mu tabbatar da 'yancin al'umma na kowane lokaci. Muna roƙon Allah ya taimaki Gawuna, ya baka nasara, ya cika maka burinka, ya daka wakilci jihar Kano a zaɓen 2023.
Mustapha Jeje Sheka kenan, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar APC. Shi kwaɗawisin Kanawa Salihu Tanko Yakasai da ke yi wa jam'iyyar PRP takarar gwamnan da tawagarsa. Wata ziyarar neman tabarraki suka kai fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Har ma yake bayyana wannan ziyara a matsayin ɗan ba daga kewayen ƙananan hukumomin da za su fara da nufin neman amincewar al'umma akan wannan buƙata da suka sanya a gaba.
Za mu fara zagaye, za mu fara kewaya ƙananan hukumomi domin gabatar da kamfen rally ɗinmu. Muka kafin mu fara wannan sai mun fara zuwa wajen mai martaba, mun nemi tabarrakinsa kuma ya sa mana albarka, ba don kuma ba saboda kowa ya san irin gudunmawar da masarauta take bayarwa wajen ci gaban al'umma. Masarautar Kano tana ɗaya daga cikin daɗaɗɗen masarauta da muke da ita shekara wajen 1000, saboda haka muna ganin cewa abokan tafiya ne wajen ci gaban al'umma, shi sa muka fara wannan ziyara kafin mu ɗora kamfen ɗin mu insha Allah. Da kudura guda bakwai da muka dunkule muke Ganin cewa su ya kamata a ba muhimmanci, kuma abubuwan nan su ne ilimi, lafiya, ƙarfin tattalin arziki, muhalli, manya-manyan ayyuka wato infrastructure, yi wa aikin gwamnati garan bawul, da kuma na ƙarshe zaman lafiya da tsaro, wanda kamar yadda nake faɗa sai ka samar da waɗancan abubuwan sannan zaman lafiya da tsaro zai samu insha Allah. Ba za ka haɓaka tattalin arzikin jihar Kano ba sai ka inganta fannin da aka fi a jihar Kano, wanda shine kasuwanci.
Salihu Tanko ya kasai kenan ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PRP. Sai dai matasan yankin karamar hukumar Tarauni na ganin tun daga lokacin da jam'iyyar APC ta yi dacen samun Nasir M Ja'oji, suka sallama cewa Gawuna Garo sun lashe zaɓen kujerar gwamna da mataimaki. Wannan tabbaci ne da ke kunshe cikin kalaman Ismaila Awilo.
Yan Nasir Ja'oji yana ta tiritiri da 'yan jam'iyya. Nasir Ja'oji dole mu yaba masa bisa yanda ya karkade 'yan jam'iyyar 'yan kayan gwari. A yanzu a karamar hukumar Tarauni ba a maganan jam'iyyar kayan gwari, ba a maganan jam'iyyar 'yan kwankwasiya, maganan APC ake, domin mun ɗinke waje ɗaya da yardan Allah kawai zaka sa akwati jam'iyyar APC za ta lashe zaɓe a karamar hukumar Tarauni.
Saboda kana so ka koɗa jam'iyyar ka kuma sai ka nemi ka disashe hasken wata jam'iyyar.
Ka je kai zagar kutun ka na karamar hukumar Tarauni. A karamar hukumar Tarauni ba a jam'iyyar kayan gwari, ba a jam'iyyar kwankwasiya, domin jam'iyyar APC ake yi. An ɗinke waje ɗaya, maganan 'yan Nasir Ja'oji aka yi a karamar hukumar Tarauni, da yaddan Allah ta ƙarƙashin 'yan Nasir Ja'oji za a ciyo zaɓe. Kuma Nasir Ja'oji ya ce mu gaya 'yan karamar hukumar Tarauni tun daga sama har ƙasa su zaɓi jam'iyyar APC, su zaɓi ɗan takararmu na gwamna Nasir Yusuf Gawuna da kuma ɗan takararmu na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Wancan ɗan takarar na jam'iyyar mai kayan gwari ba zai ci zaɓe ba, faɗuwa zai yi. Jam'iyyar APC za ta lashe zaɓe a karamar hukumar Tarauni har jihar Kano gaba ɗaya.
Ismail Awilo inkiya Mandelan Tarauni. Haka wannan batu yake daga Abdullahi Mai Kana Zara da ke ganin ayyukan da Nasiru Al'ahmad ke aiwatarwa a wakilcin da yake yi wa karamar hukumar Nasarawa. Wata babbar dama ce ta samun nasarar kafatanin 'yan takarar jam'iyyar APC a babban zaɓen da ke tafi.
In kira da al'ummar jihar Kano zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa Murtala Sule Galadima Garo, su zaɓi Nasiru Al-Ahmad Dambu mai hawa huɗu. Ya yi ayyukan raya ƙasa kuma ya taimaki mutane, ya yi ajujuwa kwana-kwanan nan gashi nan ya gama titi a tsawon kwana 10 a ƙaramar hukumar Nasara a mazaɓa ta Giginyu. An ƙaddamar da titina kuma Nasiru ba zai gudu ba, dama a zama yake tare da ku. Kuma Nasiru ya ba da ofa a kwana-kwanan nan sama da mutum 20. Jam'iyyar APC ita muke, kuma Nasiru Gawuna muke yi, Murtala Sule Garo muke. Sannan Nasiru Al-Ahmad ɗan majalisa ne tamkar da dubu, kuma Nasiru Al-Ahmad ɗan majalisa ne wanda duk inda yake kokawa ya kwato haƙƙin al'umma ƙaramar hukumar Nasara. Ai ɗauki ƙwararren direba wanda isan hanya, kuma mu da sabon gini gware yaɓe mata ku fito kwata kar ku yadda a da mu baya. Nasiru Al-Ahmad shine ɗan majalisa wanda tun da ije aikin ƙaramar hukumar Nasarawa yake.
Abdullahi Mai Kana Zara kenan ɗan jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Jam'iyyar da aka ce ta tafka asarar magoya baya a yankin ƙaramar hukumar Gaya da cewar Abdulsalam Abubakar Kafta sun samu gurbi cikin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari sakamakon cin amanar da aka yi musu a jam'iyya mai tsintsiya.
Abin da ya dame mu a gidan APC mai tsintsiya, muka ji azaba da yaudara da rashin aikace-aikace.
To amma a baya ku ne waɗanda kuka fito aka jinga jin amanku kuna yaɗa jam'iyyar ta APC har ta kai ga gaci. Ya aka kuma yanzu aka haihu a ragaya?
Zatanta muke yi za ta aikata aikin alheri saboda sun rufe mana kura da fatar rago.
To amma kuma yanzu ina kuka koma?
Jama'iyyar nan ta NNPP mai alamar kwandon kayan daɗi, tunda ni daman manomin kayan gwari ne, na san daɗin kayan gwari. Sannan kuma mutanen da suka zo suke neman mu koma jama'iyyar nan ta NNPP mai kayan daɗi, irin su Lawan Sofe, su Usman Adamu Gai, wanda suka tattaki suka ta neman ya za a mu dawo, muka ga cewar mun san amfanin su, mun san aikin su, tunda mutane ne ƙwararru suke taimakar mutane, ba irin waccan tafiyar ta su mai girma Abdullahi Mamudu wadda za su zo su ce maka za su yi shekara 8 ba su zo gun koma sai dai 'yan gidan.
Abdulsalam Abubakar Kwafta kenan ɗan jam'iyyar NNPP daga yankin ƙaramar hukumar Gaya. Jam'iyyar da ambasada Bashir Bello Roba ke yabawa kan irin hoɓasar da ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa da Baffa Bichi ke yi musu, domin ganin dukkanin 'yan takarar jam'iyyar sun lashe zaɓaka a babban zaɓen da ke tafe.
Yanzu ina so na tabbatar da duniya cewa Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya shigo ƙungiyarmu, yana ba mu gudunmawa 100%. Wani abun sha'awa, wani abun jin daɗi shine wajen ƙarfe 9:30 na dare aka kira mu aka tabbatar mana da cewa Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ba mu kyautar mota. Wannan abun ya mana daɗi ƙwarai da gaske. Muna so mu tabbatar da duniya, musamman al'ummar Kano ta Arewa, cewa da izinin Allah za mu ci gaba da shiga sako da lungu domin mu ga cewa an zaburar da mutane, an ja ra'ayinsu domin su ma su zo shiga wannan layin. Wani abun sha'awa da nake so na tabbatarwa da musamman matasa na Kano ta Arewa shine Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya gina mu, ya ba mu tarbiyya daidai gwargwadon ikonsa. Bayan mun gama ya ba mu aiki, ya taimake mu daidai gwargwado.
Sai dai ambasada Bashir Bello Roba na wannan batu ne a lokacin da Musa Muhammad Gwagwarandan ke ganin lokacin rama biki ne da biki ya zo. Da ya kamata a ce mutan sanatoriya ta Arewa sun yi fitar farin dango a ranar zaɓe domin zazzagawa Barau Jibrin Kuriya, inda har ana fatan ci gaba da sharɓar roman demokuraɗiyya.
Al'ummar Kano ta Arewa, sakamakon manya-manyan ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya kawo muku, to fa ga ranar mai da biki. Sanata Barau Jibrin ya kawo muku titina, ya kawo ruwan sha, ya taɓa harkar lafiya, ya ɗebi ƴaƴayenku aiki local government 13, ya gyara damadamai a harkar noma. Sanata Barau Jibrin sai da ya kawo Open University local government 13 da Kano ta Arewa. Kwanan nan ya je kaddamar da hanya a karamar hukumar Gabasawa. Al'ummar Gabasawa, muna taya ku murna, saboda haka Sanata Barau Jibrin bi iznillahi ta'ala kafin 11 na rana ya ci zaɓe. Kuma mune wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna fatan alkhairi da shi da Murtala Sule Garo, tafiya ta zama ɗaya. 11 na rana Gawuna ya zama gwamnan Kano, Murtala Sule Garo mataimaki. Sanata Barau Jibrin, al'ummar Kano ta Arewa, ku fito ƙwanku da kwarkwatar ku zaɓi Sanata Barau Jibrin ranar zaɓe.
Musa Muhammad Gwagwarandan kenan, ɗan jam'iyyar APC Kano ta Arewa.